الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2026 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 18, ko muna cikin suratu Yunus. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 44, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 45, inda Ubangiji ta ke cewa wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbasu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Ubangiji ta ce wa yawma yahshuruhum, ranar da Allah ta'ala zai tashi kafurai, ka allam yalbasu, za su ga kaman ma ba su zauna a duniya ba illa sa'atan, sai wani ɗan ƙaramin lokaci, ko awa ɗaya ko abin da bai kai awa ɗaya ba, minan nahari, na daga yini. Ko shekara nawa suka yi a duniya, za su ga ɗan lokaci ne kawai suka zauna. Ya ta'arafuna bainahum, za su dinga wato gane juna a tsakaninsu idan an yi tashi alƙiyama. Tun zai iya gane babansa, zai iya gane ɗansa da wansa da abokinsa da jama'an da yake hulɗa da su. Allah ta'ala ce kad khasira allazina kazzabu bi liqa'i Allah, waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah sun yi asarar duniya da lahira. Wa ma kanu mutadin, ko ba su kasance shiryayyu ba a nan duniya, wanda suka ƙaryata tashin alƙiyama. Ubangiji ta'ala ce zai tashe su ranar alƙiyama, kuma za a tashe su hufatan uratan hurla, wato babu takalmi, babu kaciya, kuma babu sutura, tsirara haka kowa da kowa zai tashi. Shi yasa Aisha radiyallahu anha da ta ji manzo sama yana faɗan wannan hadisi, innakum satusharuna yawmal qiyamati hufatan uratan ghurla, kowa zai tashi tsirara, tace ar-rijalu wan nisa'u yanzuru ba'dhum ila ba'dhin ya rasulullah, maza da mata shashin suna duba tsiraicin shashi. Sai ce la yamnata Siddiq, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Yace ba haka ba ne yar Siddiqu Aisha, lamarin ya wuce wani ya kalli al'auran wani ko ya tsaya kallon tsiraicin wani, kowa abin da ke gabansa ya sha gabansa. To wannan ranar da za a tattara mutane a ranar alkiyama, mutane za su ga kaman ba su zauna ba face sa'a. Sa'a wani ƙaramin lokaci ake nufi, amma a larabci na zamanin an ce sa'a ana nufin awa ɗaya. Zai yi wa ya zama bai kai awa ɗaya ba, zai yi wa kuma ya fi awa ɗaya da kaɗan. To za su ga kaman awa ɗaya suka zauna da na yini, wato kaman awa ɗaya ne ka ratsa wani gari ka yi awa ɗaya da rana ka wuce. To haka zaman duniya za a ɗauke shi. Wannan saboda lahira doguwar tafiya ne, lahira zamani ne mai tsawo na har abadan abada. Saboda haka duniyan ma za ga kamar mafarki ne kawai zaman ka, kamar wani ɗan ƙaramin lokaci ne ka zauna. Saboda mai? Saboda tashin hankalin da yake wato ainihin alkiyama. Saboda haka a cikin suratul Ahqaf Allah ta ce ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lan yalbasu illa sa'atan min nahar. Ranar da za su ga abun da aka yi musu alkawari na tashin alkiyama, to za su ga kamar ma ba su zauna wa face ɗan ƙaramin lokaci a yini. Kila wani ya yi shekara 1000, wani ya yi 3000, wani ya yi 300, wani ya yi 100, wani ya yi 60, wani ya yi 40 da sauransu. Amma sai mutum ya ga na ɗan lokaci ne zaman da ya yi, ba wani lokaci ba ne. A cikin suratul Rum, wa yawma taqumu sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labisu ghayra sa'a. Ranar da alkiyama za ta tashi, mujrimai waɗanda suka saba wa Allah subhanahu wataala, suka yi abun da suke so a duniya ba addini ba, za su rantse da Allah su ce ba su zauna ba face awa ɗaya ko abun da bai kai awa ɗaya ba. To duniyan ba komai ba ne fa. Ko ka yi shekara 2000, 10,000 ma kana jin daɗin da in an yi tashar kiyama za ka ga ɗan jin daɗin ɗan kaɗan ne, domin dole ne za ka tafi lahira ɗin. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Za ka rayu shekara 1000, 2000, bayan nan dole za ka tafi kabari.
To shi yasa in ana maganar duniya yar kaɗan ce, to ana kwatanta ta da lahira ne. Duk wanda yake gani duniya tana da faɗi, to baya tuna lahira ne. Amma yana tuna lahira zama ne na har abadan abada, to zai ga duniyar ma yar kaɗan ce. Domin rana ɗaya na tashar kiyaman nan kamar shekara 1000 ne za a gan shi. Waye shekara 1000 a duniya? In akwai ma a can ba a kai. Saboda haka hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min az-zalil. In akwai abin da yafi kaɗan ma, to duniya ta fi kaɗan ɗin kaɗan, ba ta kai kaɗan ba ma in an kwatanta ta da lahira. To don aka tashe su, Allah ta'ala ya ce ya ta'arafuna bainahum, za su san juna a tsakaninsu. Mutum zai gane dan uwansa, zai gane makwabcinsa, zai gane abokin hudansa, babansa, danginsa, za su gane. To amma fa wannan kafin al'amura su yi tsanani ne. Idan al'amura suka yi tsanani kuma, to sai su kasa gane juna. Idan alƙiyaman ta rikice, tsoro ya kai tsoro, to a lokacin ba za su gane juna ba. A cikin suratul mu'minun Allah ta ce fa iza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalu. Idan aka yi busan kafo, abubuwa suka rikice, to babu dangantaka a wannan ranar, ba sa tambayar juna. A suratul ta'aruf ya ce wala yasalu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Sai Allah ya ce kalla. Wato a ranar makusanci ba a tambayar makusancinsa saboda tashin hankalin da yake ciki. Kuma za a nuna maka yan uwan nakan da abokaninkan da komai, amma ba tasu kake ba. Ba za ka tambaya to kai wani hali kake ciki ne kam, ba mai tambaya, kowa ta kansa yake yi. To kai yaya abubuwan naka, ba matsala. A nan duniya ne in ana yaƙi a gari sai ka dinga kiran yan uwanka kana tambayan su wani hali ake ciki, me ake ciki ne kam. Amma a lahira kowa ta kansa yake yi. Saboda haka da zai ba da 'ya'yan nasa ma da matarsa ɗin da ya fi so da 'yan uwansa da danginsa ɗin akan ya fanshi kansa daga azabar Allah, da zai iya bayarwa. Amma Allah ce kalla, haka ba za ta kasance ba har abada. Saboda haka wuta ne mutum zai shiga idan bai yi imani ba, bai ji tsoron Allah ba. Saboda haka lahira abun tsoro ne. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Rana ne da mutum ma to zai guje wa dan uwansa, ya guje wa mahaifiyarsa da babansa da 'ya'yansa da matarsa. Kowa al'amarinsa ya sha gabansa kawai, kowa ya shiga taitayinsa. Amma nan duniya masifa ta faru sai ka ji ana ta runguman 'ya'ya, ana neman iyaye da sauransu, a gudu tare a tsira tare. To lahira kowa ta kansa yake yi. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kamata mutum ya ji tsoron Allah, ya mata shiri don ya samu aminci a wannan rana. To sai Allah ta ce kad khasira allazina kazzabu bi liqa'i Allah wa ma kanu mutadin. Wa'anda suka ƙaryata haɗuwa da Allah ta'ala, wa'annan sun yi asara kuma ba shiryayyu ba ne. Sun yi asaran duniya da lahira, masu ƙaryata alqur'ani, masu ƙaryata manzala sassa. Kamar yadda ta'ala ke cewa wailun yawma idhil lil mukazzibin. Azaba ta tabbata ranar lahira ga masu ƙaryatawa, masu ƙaryata manzanni. Sun yi asaran kawunansu, sun yi asaran iyalansu ranar alkiyama. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa al-khusran mubin. Ka gaya wa waɗanda suka yi asaran kawunansu da iyalansu da ƴan uwansu ranar alkiyama, wannan shine asara mabayyani. Me ma'ana kai asaran kanka? Ka jefa kanka a wuta, yanzu baka da wani amfani sai azaba, saboda baka yi imani ba ko baka ji tsoron Allah. Ka yi asaran iyalanka, idan iyalanka sun tafi aljanna kai ka tafi wuta, ka yi asaran su. In kuma duk kuna cikin wuta, to kun yi asaran juna, don ba inda za ku haɗu, kowa azaba kawai ta kansa yake. Saboda haka babu maganan ku haɗu ku tattauna ko wani abu. To wannan shine asara wanda take mabayyaniya. Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah, ya gyara halayensa da imaninsa, ya yi ƙoƙari ya yi aikin da Allah ta'ala zai ba shi ceton iyayensa da ‘ya'yansa da matansa da ƙanninsa da yayunsa da abokanensa da duk danginsa gaba ɗaya su shiga aljanna da sababinsa, ya je ya dinga ɗebe kewa da su. To wannan shine rayuwa ta yi riba kenan. Amma an rasa wannan to an yi asara. Bangiji ta'ala sai ya ce me?
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Ubangiji ta lace wa in ma nuriyannaka, ko dai mu nuna maka ba'd allazina iduhum, shashi na azaba da muka musu alkawari, mu nuna maka tun kana raye mu azabtar da su, aw na tawaffayannaka, ko kuma mu ɗauki ranka, ba mun ɗauki ranka mu azabtar da su, fa ilaina marji'uhum, sannan makomarsu zuwa gare mu ne a lahira, mu musu azaba ɗoriya akan azaban duniya. Thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun, sa'an Allah mai shaida ne, mai tsinkaye ne a bisa abin da suke aikatawa. Anan Allah ta'ala yana cewa maza su la budda dai zai azabtar da su, ajilan aw ajilan, ko a nan kusa ko kuma in an jima, ko a duniya ko a lahira. Ko Allah ta'ala ya azabtar da su yana raye, ya kalli yadda aka musu azaba don ya ji daɗi, an halakar da maƙiyansa kamar yadda suka walakanta manzala sama, suka walakanta mumini, suka walakanta addini, to Allah ya yi kace-kace da su, manzala sama ya gani don ya ji daɗi. Kuma Allah ya masa haka a yaƙin Badar, duk manya-manyan kafiran sanda aka kashe su a yaƙin Badar, sai dai wanda bai je ba, irin su Abu Lahab, irin su Al-Walid bin Mughira, kuma kowa ya haɗu da azabansa a cikin su daban. Amma aka zo aka jefa su a rijiya ta Badar Qalib, aka zo aka haɗa su a wurin, manzala sa ya zo ya musu gwalo, ya kira sunan su, ya wani dan wani, ya wani dan wani, ya wani dan wani. Mala'iku sun zo sun yi aiki, sun taya muminai, an kakkashe manya-manyan kafiran. Ya kira sunan su ɗaya bayan ɗaya, ya ce inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Mu alƙawarin da Allah ya mana na zai azabtar da ku, za mu ci galba a kanku, muka mun gani alƙawari ya cika. To ku kuma alƙawarin da Allah ya muku na zai halakar da ku ta tabbata muku? Shiru, ba da amsa, ai sun riga sun mutu. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, kaifa tukallimu ajsadan la arwaha fiha? Ya kake magana da jikuna wanda babu rai a cikin a tare da su? Manzo ya ce wallahi ma antum bi asma'a lima aqulu minhum walakin la yujibun. Yace wallahi ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, amsa ne ba za su iya bayarwa ba, amma suna ji. To kaga ai an azabtar da su a gaban maza su tun yana raye, kuma ya ji daɗin wannan abun, don akwai abu mai daɗi ne kaga bayan abokin gabanka mai neman ya halaka ka, ya ga bayan ka, kai kuma ka ga bayansa. Akwai daɗi a cikin wannan al'amari. To Allah ta'ala ya nuna manzala sama ko a yanzu ya musu kana raye, ko kuma daga baya azabtar da su. To Allah ta'ala ya nuna masa wato ainihin ƙarshen wa'innan manya-manyan kafiran, kuma ya yi farin ciki da haka ɗin. To sai Allah ta'ala ya ce shi mai shaidawa ne akan ayyukansu, wato duk abin da suke yi yana gani, kuma zai ba da shaida ranar alkiyama cewa lallai ga abin da suke yi, domin Allah baya rafkana daga abin da bayansa suke. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Allah baya rafkana daga abin da kuke aikatawa. Duk abin da kai, ko babba ko ƙarami, Ubangiji ta'ala ya sani. Abin da ya zama wajibi a kanka, ka ji tsoron Allah. Ya allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ku wanda kuka imani, ku ji tsoron Allah, ka duba wani aiki kai don gobe kiyama wanda zaka ci ribansa, wanda zai kai ka zuwa ga rahmar Allah. Ku ji tsoron Allah, Ubangiji subhanahu wataala yana ganin abin da kuke aikatawa, ya san me kuke aikatawa. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana muraqaban ka, yana kula da kai. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Ma'ana duk abin da kake ba za ka iya ɓuya wa Allah subhanahu wataala ba, yana ganin me kake yi, ko da daddare ko da rana, ko a ɓoye ko a bayyane. Saboda haka sirrukan ku duka Allah ta'ala ya sani. Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu ولا تحسبن الله يغفل ساعة ولا أن ما تخفي عليه يغيب ألم تر أن اليوم أسرع ذاهب وأن غدا للناظرين قريب. Idan yau ka wuce, karkace a yau kwanan mu kaza ko jiya mu, kawai ka tuna jiyan nan duk aikin da kai Allah yana kallon ka. Duk abin da kai wanda kake yau ma Allah yana gani. Kar kai tamanin Allah zai rafkana. Allah bai zai rafkana ba, ya san me kake aikatawa. Madha amsuka almadhi shahidan mu'addala wa aqabahu yawmun alayka shahidu wa in kunta bil amsi ikhtarafta isa'atan fabadir bi ihsanin wa anta Hamidu wa la turqi fi salihati ila gadin wa rubba gadin yati wa anta faqih. Saboda haka in jiya ya ta wuce, to gargace ta wuce, akwai mai maka shaida ayyukan da kai jiya. Saboda haka ka tina akwai laifukan da kai, ka tuba ka koma zuwa ga Allah ta'ala. Kar ka jinkirta aiki yau ka ce sai gobe ka yi shi, wataƙila gobe ta zo baka nan, ka mutu baka samu kai ba. Mutane nawa suka yi shirin Ramadana, kafin Ramadana ya shigo sun bar duniya, wasu kuma ana farawa sun bar duniya.
So da ka zama tsayayye akan ayyuka na alkhairi a koda yaushe. In mutuwa ta zo ma kawai kai ka riga ka shirya mata kawai, ko ta ɗauke ka yanzu kana cikin shiri, kai shirin mutuwa ko a yaushe. To wannan shine ka ci ribar rayuwar duniya. Sai Allah ta'ala ce:
ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Ubangiji ta'ala ce: wa likulli ummatin rasulun, kowace al'umma an turo mata manzo wanda zai mata gargaɗi. Fa iza jaa rasuluhum, idan manzon ya zo musu sai su saba masa, su karyata shi. Allah ta ce: qudiya bainahum bil qist, sai a yi hukunci a tsakaninsu da adalci, wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. Wanda ya bi manzannin shi za a tseratar da shi, wanda ya manzannin tawaye kuma za a azabtar da shi. Tun a nan duniya Allah yana ɗanɗana musu koɗansu. Kowane manzo, kowane al'umma an aiko musu da manzo domin a tsayar musu da hujja. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah ce mun aiko wa kowane manzo, kowane al'umma manzo akan su bi Allah shi kaɗai, su nisanci wani abun bauta ba Allah ba, shine tagutu ɗin. Duk abun da ake bauta ba Allah ba, su nisance shi. Shikenan kai haka shine ka yi imani da Allah ta'ala, ka ce la ilaha illallah. To da za a ce za a azabtar da mutane ba aiko musu manzo ba, za su ce an zalunce su. Shi yasa Allah ya ce: wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba za mu azabtar da al'umma ba sai mun aiko musu da manzo, mun yanke musu hanzari. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir. So da kowane al'umma akwai mai gargaɗi domin a tsayar maka da hujja. In za ka bata ma ka bata ala basiratin. To Allah ta'ala in ya aiko manzon, sai wasu su yi imani, wasu kuma su saba. To sai a yi hukunci a tsakaninsu. Waɗanda suka saban a musu azaba, a azabtar da su. Waɗanda suka bi manzon kuma suka gaskanta shi, a tseratar da su. Misalin Annabi Musa da Fir'auna. Allah ya aiko Annabi Musa, Fir'auna ya saba masa shi da jama'arsa. Banu Isra'ila suka yi imani da Annabi Musa. Sai Allah ya tseratar da Annabi Musa da Banu Isra'ila, ya halakar da Fir'auna da jama'arsa a cikin kori. Saboda haka a cikin kogi Allah ta'ala ya sa kogi ya haɗiye su gaba ɗaya. Haka in ka ɗauki Adawa da Samudawa, Allah ya tseratar da wanda suka yi imani da Annabi Hudu, ya halakar da Adawa. Ya tseratar da wanda suka yi imani da Annabi Salihu, ya halakar da Samudawa. Ya tseratar da Annabi Nuhu da wanda suka yi imani da shi. Aka sa ya sassaka jirgin ruwa, ya ɗebi duk wanda suka yi imani. Shikenan wanda ba su imani ba kuma aka saukar musu da wato ainihin ruwan tufana, shikenan aka wato ainihin halakar da su. To haka nan Allah ta'ala yake yi, yana hukunci a tsakaninsu da adalci ne. Wato ba za a zo a halakar da al'umman gaba ɗaya da wanda ya imani da wanda bai imani ba, a'a, sai a ware manzon da wanda suka yi imani su a tseratar da su, su kuma waɗanda ba su yi imani ba sai a halakar da su. Saboda me? Saboda ya zame wa 'yan baya wa'azi da izina, ya zame musu aya. Saboda haka dukkan wanda bai yi imani ba shine wahala, wato halakan da ta shafa. A cikin Suratul Zumar Ubangiji ta lace: wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitabu wa ji'a bin nabiyina wash shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Kasa ta yi haske da hasken ubangijinta idan an zo tashi alkiyama. Saboda haka za ta haskaka duniya, za ta yi haske da hasken Ubangiji subhanahu wataala. Sannan kuma za a ba wa kowa fayil ɗinsa na ayyuka, abun da kai mai kyau da marar kyau. Dama ai ana nan ana rubuta, wa inna alaikum da hafizi kiraman katibi ya'lamuna ma taf'alun. Saboda haka da babba da ƙarami kowanne yana nan a rubuce. Saboda haka za a baka wannan fayil ɗin. To sai a zo da annabawa, sai a zo da shahidai, sai a zo a yi hukunci a tsakanin mutane da gaskiya, ba za a zalunce su ba. Kowace al'umma za a kawo ta, annabinta na wuri. Haka za a haɗa al'ummatan, wayannan al'umman ga annabinsu, Adawa ga Annabi Hudu, Samuda ga Annabi Salihu, mutane Annabi Lutu ga annabinsu, mutanen Annabi Nuhu ga Annabi Nuhu, mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Haka za a zo a kawo su, sannan a kawo littattafansu wanda ainihin aka rubuta ayyukan da suka yi a duniya, mai kyau da mara kyau. Kowa fayil ɗinsa yana wato ainihin gabansa. In alkhairi ka aikata za ka gani, in sharri ne ma za ka gani. Sannan ga mai masu yi maka shaida, ga mala'iku nan wanda suka rubuta ɗin, dama su suke kula da kai, suna nan a wajen. Ga gabanka dukkaninsu masu shaida ne. Haka da a zo da wannan al'umma, Ta wuce, wannan ma a zo da wannan al'umma, duka za a yi mana hisabi ne. To wa'annan shaidun da suke kanka su kaɗai sun isa ka ji tsoron Allah. A ce duk abin da kake a duniyan nan Allah yana gani, mala'iku suna bin ka suna rubutawa, gabanka za su yi maka shaida ranar alkiyama, sannan a kawo ka a gaban manzon ya ba da shaidan ya isar da wannan saƙon. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Allah ya ce yaya halin mutane zai kasance in kowace al'umma muka zo da annabinta tana yin shaidan cewa ta isar, annabi yana shaidan ya isar da saƙon, su ne ba su yi imani ba. Sannan muka zo da kai kana shaida wa wannan al'umma kana cewa ka isar da saƙon, yaya halin mutane kasance? Manzon sama da ya ji Abdullahi bin Mas'ud yana karanta wannan ayan sai ya fashe da kuka saboda tashin hankalin da ke ciki. Mala'iku suna nan, rubutu yana nan, ga fayil ɗinka nan, haka za a zo a maka interview. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzura aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzura ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzura bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa wajhihi fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Babu kowa sai Allah ya masa magana kai tsaye, ya masa interview. Kowa daga cikinmu, ka duba damanka ba komai sai ayyukanka, hagun ɗinka ayyukanka, gabanka wutar jahannama ne, kuma za ka ba da amsa, za a maka tambayoyi. Manzon sama ya ce ka ji tsoron, ka kare kanka daga shiga wuta, ko da da sadaka ne da tsagin dibino. Ka ji tsoron Allah, wannan ranan tana zuwa maka. To haka za a zo da al'ummatan nan da masu musu shaidan gaba ɗaya da takaddun fayil fayil, a zo a bincika. Haka kowa za a yi masa. Idan bakinka aka tambaye ka kace kai baka yi ba, sai a rufe bakin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sai ce to bakin yayi shiru. To ya ku kafafuwa su ce mun je, ya hannaye mun yi aikata. Fatan jikinka ya dinga magana, yana ba da shaida a kansa, a kanka. In ka ce ya za ku bi ne aka so ce to Allah ne ya sa mu yi magana, Allah ne ya umurce mu, kuma dole su ba da wannan shaida. To wannan abun tsoro ne, dole dan adam ya dinga tina wannan domin ya shiga taitayinsa, ya gane duniya fa ba wurin zama ba ne, lahira ita ce a gaba. Kar ka fifita rayuwarka ta duniya akan lahira. To kowace al'umma haka za a dinga yi musu. Amma abun mamaki, wannan al'umma ta manzo Allah sallama su ne wayanda suka zo a ƙarshe, amma su za a fara yi wa hukunci ranar alkiyama don a karrama su, a daraja su. Hadisi ingantacce a cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallama ya ce nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamati al-maqdiyyu lahum qabla al-khalaiq. Mu ne na ƙarshe a duniya, a zuwa a duniya, amma mu ne masu rigage ranar alkiyama, mu za a yi wa hukunci kafin sauran halittu. Kara bata musu lokaci ko yanzu aka ce ana cikin a iyako za a yi tafiya, sai aka ce kai ba sai ka bi abun nan ba, sai ka bi layi ba, ka zo kawai business class ne, kana VIP ne, business class kawai ka zo ka wuce kawai abun ka, ka je ka zauna kan kujeranka. Sauran kuma suna dogon layi, sai an yi cikin kafin ka wuce. To kaga ai an karrama ka. To haka in an zo ranar alkiyama ga al'ummatan daban-daban da annabawansu, sai a ce ina al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina al'umman annabi Muhammadu, ga suna, to ku zo ko a muku ku wuce. Shikenan sai a zo a muku mu wuce. To wannan sun samu wannan darajar ne saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mimma zadani sharafan wa fakhran wa kittu bi akhmusi ada'u thurayya dukhuli tata qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yana daga cikin abin da ya ƙara mana daraja, in ji Qadi Iyad, da ainihin ɗaukaka, har muka kusa taɓa tauraro a sama, tauraro mai kaza da 'ya'yanta da ake ce masa kaza da 'ya'yanta, kasancewar mu musulmi kuma cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon ya zama fiyayyen manzoni, muka sai muka zama fiyayyen al'umma gaba ɗaya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Shi yasa muna alfahari da kasancewar mu cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya fi mu gata. Sai Allah ta'ala ce mai
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Ubangiji ta'ala ce kafirai suna cewa, wa yaquluna, suna cewa, mata hadhal wa'du, wannan alƙawarin da kake mana cewa za a yi mana azaba, in ji kafurai, to yaushe wannan abun da ya zo ne, in kuntum sadiqina, idan kuna da gaskiya. Wato haka kafurai suke ta faɗa idan manzanni sun zo sun musu gargaɗi, suka ce ku yi imani, in ba haka ba akwai azaban da take zuwa, sai su ce mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba, yaushe azaban da ta zo ne? Azaban ta zo mana, inda gaske kuke yi mu ga azaban mana. Da gaske ne azaban da ta zo, amma Allah ta'ala baya gaggawa.
Inna Allah yumhilu wa yumli wa yumhilu wa la yuhmil. Allah yakan jinkirta mutum mai taurin kai, amma ba yana watsi da shi ba ne. Inna Allah la yumli lil zalimi hatta idza akazahu lam yuflithu. Manzo sun ce Allah yana jinkirtawa azzalumi, yayi ta zaluncin sa, kafuri yayi ta kafurcin sa, munafiki ta munafurcin sa, bai zai kama shi ba sai ya masa talala yayi tai, wata ran kwatson sai ya kama shi ko bai zai kubuce masa ba. Manzo sun ce ka karanta faɗin Allah ta'ala: wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhadhahu alimun shadid. Haka Allah yake yi idan ya kama alƙariya, idan ya kama mutanen gari sun zama azzalumai ba masu addini ba, kamun Allah mai tsanani ne, mai raɗaɗi ne. Ran da Allah ya kama ka kuma ba za ka iya wato kubuce masa ba. Saboda haka a cikin suratu Saba Allah ta ce: qul lakum mi'adu yawmin la tastakhiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun. Suna da wani rana ne da Allah ya ɗauki alkawari sai ranan ta zo kafin ya saukar musu da azaba. Ba za a jinkirta ranan ba, kuma ba za a yi azaban kafin zuwan wannan ranan ba. Saboda haka shi Allah zai barka kai ta yi, ran da ya kama ka kuma to zai maka mummunan kamu. To amma duk abin da suke faɗan na a ƙarshe Allah ta'ala zo ya kama su. Sai Ubangiji ta'ala ya ce: qul la amliku li nafsi.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Ubangiji ta ce: kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ba su amsa, ka ce: la amliku li nafsi darran, ni bana mallaka kaina wani cuta ko cutuwa, wato ba zan iya kaɗewa kaina wata cutuwa da take zuwa mini ba. Wala naf'an, bana mallaka kaina amfani ko amfanuwa, ba zan iya jawo kaina amfani ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ce, sai abin da Allah ya ga dama. Wato ba ni nake kawo ruwan sama da arziki ba, Allah ne mai kawo. Ba ni nake sauko da bala'i da masifa ba, Allah ne mai saukar da shi. Ni kawai abin da Allah ya hukunta shi nake yin bayani, kuma ina sallama Ubangiji subhanahu wataala, ni ba ni ne mai yin wannan abun ba. Kuma da kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da lokacin da aka tsara za a halakar da ita, sai lokacin ya zo tukunna. Iza ja ajaluhum, idan ajalin sun ya zo, lokacin da za a halakar da su, fala yastakhiruna sa'atan, ba za su yi jinkiri ba ko daidai na awa ɗaya ko abin da bai kai awa ɗaya ba. Wala yastaqdimun, kuma ba za su gabaci wannan ajalin ba, ba za musu ajalin kafin ya zo ba. To saboda haka duk yanda suke cewa Allah ya kawo bala'i, manzo Allah ya zo da bala'in, to bala'in bai zai zo ba sai in Allah ya abin da sai lokacin da Allah ya kaddara shi. To shi yasa ba abun mamaki ba ne mutum idan mujrimi ne ko yana kan barna ya zo yana rantsuwa yana cewa wai Allah ya halakar da shi, ya yi daga-daga da shi idan abu kaza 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 ne, kaga ba abun da ya same shi. To akwai lokacin ragaragan ne bai zo ba, akwai lokacin da za a halakar da shi din bai zo ba. Ai kafirai sun faɗa, suka ce: Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Suka ce: ya Allah, in abun da Muhammadu yake faɗa gaskiya ne, kamar da ruwan duwatsu ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi, kamar a ce ai ruwan wuta. Amma Allah ya azabtar da su a lokacin sun gama. Allah bai musu wannan abun ba, talala ne. Saboda haka su ci gaba da yin abun da suke na barna, akwai ranar ƙin dillanci, akwai ran da za a azabtar da su, ba za su iya kubucewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba. To shine manzo suma ya gaya musu shi ba shi yake mallaka wa kansa tunkuɗe cuta ko jawo amfani ba, Allah shine mai yi. Kuma kowa haka ne, kowa yana tafiya a bisa ikon Allah. Duk abin da kaga ya faru, to Allah ne ya kaddara shi. In Allah bai kaddara shi ba, ba zai faru ba. Da kuke gaggawa a zo muku da azaba, to ai lamarin ba a wuri na yake ba, sai in Allah ya ga dama. Saboda haka ni ba zan iya zuwa muku da azaban ba, Allah ta'ala ne yake kawo ta, kuma tana da lokaci wanda yake sananne, in ta zo kuma baka isa ku tunkuɗe ta ba, tabbas azaban nan za ta faru kuma ba za a ɗauke muku ita ba. To amma wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da suka yi Allah bai halakar da su da abin da ya halakar da al'ummatan da suka gabata ba. Amma dai an halaka wasu a yaƙin Badar kamar yadda muka yi bayani. Wasu Allah ya saukar musu wasu cututtuka wanda ba a saba gani ba, irin su Alwalid bin Mughira. To amma ba da aka halakar da mutanen annabi abun nan annabi Nuhu ba. Sannan ba a kawo iska irin ta Adawa an halakar da wannan al'umman ba.
Ba halakar da wannan al'umman da tsawa ba, ba halakar da su da kogi ba, ba a kifar da garuruwan kafurai ba. Saboda me? Saboda Allah ya ɗau alƙawari in dai akwai abubuwa guda biyu, wannan al'umma bai zai halakar da ita ba. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce ba zan azabtar da ku in halakar da ku ba matikar kuna me, matikar manzala sama yana cikin ku. Sannan ba zan halakar da al'umman nan ba matikar akwai masu istighfari. To masu istighfari kuwa duniya da tashi akwai su, akwai bayin Allah na gari na Allah baya karewa. Manzon sama yayi addu'a a wani masallaci da ake ce masa Masjidu Bani Muawiya, yana nan a gaban masallacin Madina. Masani ba yanzu ko a rushe shi, a rushe rushen da aka yi. Sannan wannan masallacin ana ce masa Mustajaba a yanzu. An rusa shi ko? To an rusa shi. To da aka zo, maza su yi addu'a guda uku ne. Ya ce, ya Allah, kar ka halakar da al'ummata kamar yadda ka halakar da al'ummatan da suka gabata, irin yadda aka yi wa Adawa da Samudawa da sauransu. Allah ya ce na amsa. Sannan ya ce, ya Allah, kar ka halakar da al'ummata da ruwa, ka nitsar da su a cikin ruwa. Sannan ya ce, ya Allah, kar ka halakar da al'ummata, wato kar ka sa yaƙi a tsakanin al'ummata. To a nan ne wanda Allah, wannan ne Allah ta'ala bai amsa masa ba. Ya ce wannan ba zan amsa maka ba. Shi yasa a duniya tashi ana samun yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, wannan jarrabawa ne. To saboda haka idan al'umman nan Allah ta'ala bai halakar da ita ba, to kar su ɗauka cewa ko akan daidai suke. A'a, sun ci albarkacin manzon Allah ne sallallahu, kuma sun ci albarkacin masu istighfari ne. Amma akwai ranar ƙin dillanci, shine akwai tashin alƙiyama. Kuma a nan duniya Allah na iya jefowa mutum bala'insa shi kadai ya je ya same shi. Sannan in ma bata faru ba, to ranar lahira na zuwa, ranar da baka da wata mabauɗa, baka isa ka kauce wa azabar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai Allah ta'ala ya ce:
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون؟ أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون.
Ubangiji ta ce kul, ka gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ara'aytum, ku bani labari, in atakum azabuhu, idan azabar Allah ta zo muku bayatan da daddare kuna bacci, aw naharan, ko da rana kuna sungullan ku na neman abinci, ko kana gonanka, ko kana wurin aiki, ko kana kasuwa, to ma za yasta'jilu minhu almujrimun? To wai menene su mujriman nan, kafiran nan suke gaggawansa? Ma'ana wani amfani zai musu? Idan ta zo muku kwatson da daddare, kuna da yadda za ku iya tunkuɗe ta? In ta zo muku da rana kuna harkokinku, kuna iya cewa bari mu je gida dai mu ɗan kikkinsa? Babu wannan. To mene na neman gaggawan zuwan azaban ne? Azaban nan Allah ne mai kawo ta. In ta zo, in ba ta zo yau ba, za ta zo gobe. In ba ta same ka da daddare ba, da rana za ta same ka. To menene kake gaggawan azaban? Kana cewa azaba ta zo, ta zo. To in ta zo maka akwai wani fa'ida ne a yanzu? Babu wani fa'ida. So da haka mutum ya ji tsoron Allah, ba azaba zai roƙa ba. Ba za ka ce wai in abu kaza kaza ne Allah ya saukar maka da azaba. Wannan alama ne na jahilci. Sai ka ji mutum ya ce ai in ba kaza ba Allah ya tsine masa. Kaga wauta kenan. To in ba kaza din ba ne Allah ya saukar maka da tsinuwarsa, ka halaka kenan. Saboda haka ina gaskiya take na bita, ba neman bala'i ba. Ya Allah ya sa na gane gaskiyan nan, in wannan abu gaskiya ne Allah ka sa na gane na bi. Kaga mai neman shari'a kenan. Amma in wannan abu gaskiya ne Allah ya saukar masa da masifa, kaga fa ba shari'a yake nema ba. Kuma da azaban zai zo masa sai dai ya imani don azaban, to akwai amfani ne? Mutanen Bani Isra'ila da aka saukar musu da azaba daga sama, aka ciccibi dutse, wa izna taqna jabala fawqahum, aka ɗauke dutse aka ɗora a kansu, aka ce ku yi imani, ku zo ma atainakum bi quwwatin, ku riƙe Attaura ku yi aiki da ita, in ba haka ba za a sako muku da dutsen daga sama. Dukkanin su suka ce sun yi imani. Amma da aka sauke dutse aka ajiye sai aka daga baya suka koma cikin kafircin su. To kaga imanin ba na gaskiya ba ne. In dai imani ne don Allah, to roƙon shiriyan zaka yi, zaka nemi Allah ya shiryar da kai ne, ka ce ya Allah wannan abu gaskiya ne, Allah ya sa da gane. To kaga mai son gaskiya. Amma wannan abu in gaskiya ne Allah ya halakar da kai, to wani riba ka ce in Allah ya halakar da kai? A sai dama ba gaskiyan kake nema ba. To menene kake gaggawan azaba in dai akan daidai kake, in dai shirya kake nema?
Shi yasa bayan Allah na gari su ba azaba suke roƙo ba, suna neman shiriya ne. Suna cewa ya Allah ka shiryar da mu, Allah ka dora mu akan gaskiya, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kullum sai ka faɗa a sallah, a kowace raka'a sai ka karanta, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, tafarkin annabawa, tafarkin manzanni, tafarkin salihan bayi da shahidai. Allah ka ɗora mu akan bin Allah da bin manzo Allah sassama, ka kau da mu daga tafarkin Yahudu, bata abin nan wanda Allah ya fushi da su, ka kau da mu daga tafarkin Nasara wanda suke batattu. To wannan shine addu'an bayin Allah na gari fa. Kuma in sun shiryun Allah ya ɗora su, sai su ce ya Allah kai ka shiryar da mu, alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Su ce ya Allah mun gode maka da ka shiryar da mu, ba don kai ka shiryar da mu ba da ba mu shiryu ba. Allahumma laula anta mahtadaina ولا تصدقنا ولا صلينا وأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا والمشركون قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا. Sai ya Allah ba don kai ba da ba mu shiryu ba, da ba mu yi imani ba, da ba mu yi sallah ba, da mu zama masu ba da zakka da sadaka ba. Saboda haka roƙon da za ka yi shine Allah ya shiryar da kai, ba Allah ya ɗora maka bala'i ba. Saboda haka harka ne na kafurai wanda yan bidiya suka ɗauke ta, su zo suna ɗora ƙur'anai su ce abu kaza in ba kaza ba ne Allah ya daga daga da su ko ya halakar da su. Wannan duk rashin hujja ne da wauta da jahilci. Amma in dai akan ilimi kake tafiya kuma shiryan kake nema, to zaka roƙi Allah ya ɗora ka akan shiryan ne, ba ya ɗora maka bala'i idan wannan abun gaskiya ba ne. Sai Allah ta ce a summa idza waqa'a amantum bihi. Na'am, summa idza ma waqa'a, sannan in bala'in ya afko, azabar ta afko, amantum bihi, za ku yi imani da shi ne? To ku imani da shi wani amfani zai muku? Tunda ba don Allah kuka yi ba, don azaba kuka yi. Sai da kaga wahala tukunna kai imani. Azaba ana ruwa, za a maka ruwan wuta daga sama, za a maka ruwan duwatsu daga sama, wani katon dutse ya karkata zai faɗo kanka, sannan kai imani. To imanin don Allah kai ne? Ai balla Allah ba karɓan imanin da ba don Allah aka yi shi ba. Dole sai akwai ikhlasi. Ala lillahi dinul khalis, addini tacecce na Allah ne. Shi yasa Allah sai ce al'ana wa kuntum bihi tastajilun. Al'ana yanzu za ku yi imani da kuka ga azaban, wa kuntum bihi tastajilun, da kuna gaggawansa kuna isgilanci, to sai yanzu za ku yi imani. Ta yaya imani zai amfane ku? Ai imani nan bai zai amfane ku ba tunda ba don Allah kuka yi shi ba. Da kuna izgilanci, kuna ba'a, kuna walakanta shugabanni, da kuka ga wahala ya kuka ce kun yi imani, kun tabbata za ku halaka, to Allah bai zai karɓi imanin ku ba. Wannan ya zama irin imanin Fir'auna ko? Ya gama shekiyancinsa, ya gama ainihin cutar da mutane da kafurci, ya ce shi Allah ne ma, ba wani Allah in ba shi ba. Ya ce ne Musa ƙarya yake, ba wani Allah da ya aiko shi. Ya gama komai da abin nan da kogi ya zo ya haɗiye shi. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Da ya ga wahala sai ya ce yayi imani, ba bauta da gaskiya sai Allah, shi yanzu musulmi ne. Me Allah ya ce masa? Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu zaka yi imani bayan da ka gama barnanka, to ba za mu karɓi imaninka ba. Allah ya ƙi karɓi imaninsa, sai ya ce masa amma al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka. Zan fitar da gawanka don ka zama aya ga wanda zai zo bayan kai wa'azantu. Duk kafircin mutum bai kai na Fir'auna ba, to Allah ya halaka Fir'auna. To yanzu idan an zo ana ruwan duwatsu sai kai imani, to imani naka don Allah kai shi ne? Ai wahala ne ta sa kai, Allah bai zai karɓa ba. To me yasa kuke cewa a kawo azaban? Saboda ba imani za ku yi ba, ba imani kuke so ba. Da sai ku roƙi Allah ta'ala ya sa ku fahimci shari'a, ku yi aiki da ita, shikenan ku zama cikin mumine bayan Allah na gari wanda Ubangiji ta'ala zai yi musu rahama. A cikin suratu Ghafir Allah ta'ala ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Imanin su bai zai amfane su ba in dai sai sun ga azabar Allah da su yi imani. Imanin bai zai amfane su ba. Saboda ka imanin ka zai maka amfani idan ka yi shi don Allah. Sai Allah ta'ala ya ce
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Ubangiji ta ce summa qila lil ladzina zalamu, sannan sai a ce wa waɗanda suka zalunci kawunansu, su ne wanda suka yi kafirci suka ƙi su yi imani, suka ƙaryata manzannin Allah, sai a ce musu zuqu azabal khuldi, ku ɗanɗani azaba ta dawwama, azabar wutar jahannama wanda za ku dawwama a cikinta har abadan abada. Hal tujzauna, ba abun da ake saka muku da shi illa bima kuntum taksibun, sai abun da kuke aikatawa na kafirci da shirka.
Duk wanda ya ga kansa a wutar jahannama, shi ya kai kansa, kafircinsa ne ya kai shi. Amma in ka ganka aljanna, ka yi imani ne, Allah ya haɗa da falalansa aka kai ka aljanna. Saboda haka ana saka muku ne saboda munanan ayyuka da kuke a duniya na kafirci, shi yasa Allah zai sa ku a azaba ta dawwama, ita ce azaba wutar jahannama. A cikin Suratu Tur Allah ta'ala ce: yawma yud'una ila nari jahannama da'a, hadhihi an-naru allati kuntum biha tukazzibun, afasihrun hadha am antum la tubsirun, islawha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Allah ta'ala ya ce ranar alkiyama za a dinga angiza 'yan wuta cikin wutar jahannama, angizawa, a dinga tura su a ciki da ƙarfi, ana angiza su a ciki, ana walakanta su, ana jefa su a cikin wutan jahannama. Sai Allah ta'ala ya ce, to wannan fa ita ce wutan da kuke karyatawa a duniya. Shin wannan din ma tsafi ne? Domin kun ce manzo su ma da tsafi ya zo, Alqur'ani tsafi ne, to wutar jahannama ma tsafi ne? Bayan an sa su a wutan fa za a gaya musu: a fasirun haza am antum la tubsirun, ko ba ku gani ne? Ku yi bayani, shi ma tsafi ne? Kaga yanzu kan sun tabbatar da ba tsafi ne manzo su ma ya zo da shi ba, sun tabbatar da gaskiya ne. Amma me amfanin yanzu su ce eh lalle mun gane gaskiya ne? Ba zai musu amfani ba. Shi yasa Allah ta ce ku shiga wutar jahannama ta kona ku, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, ana saka muku da abin da kuka aikata ne a duniya. Saboda haka abin da ka shuka shi zaka girba. Kama ta dinu tudanu wa kama tazra'u tasudu. Kamar yanda kai haka za a yi maka, kamar yanda ka shuka shi zaka girba. Duk abin da ka girba a lahira, to ka shuka shi a duniya ne. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Babu wani gidan da zaka zauna a lahira sai wanda ka gina a duniya. In ka gina shi da kyau, da alkhairi, da imani, da ayyuka na gari, da tsoron Allah, to madalla da mai zama a wannan gidan, zaka shiga gidanka ka walwala. In ka gina da sharri, da kafurci, da fajirci, da fasikanci, to mai wannan gidan ya taɓe, zaka sha wahala a cikin wannan gidan. Saboda haka kar ka zargi kowa sai kanka. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana imani, sa mu a cikin rahamarsa, Allah ta'ala ya kiyaye mu daga azabarsa. So za mu tsaya a nan. Mun yi babban bako, shi ne shugaba a Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na ƙasa da kuma ƙungiyoyin Ahlus Sunna na Afirka ta Yamma da ma ƙasashen Turai gaba ɗaya. Muna maraba da zuwansa, maraba lale, muna godiya ƙwarai da gaske a bisa wannan ziyara ta ƙarfafa gwiwa. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kuma duk shekara dama yana zuwa kamar yadda aka saba. Saboda haka ba mu cika kaset ɗin mu ba, muna son bayanansa su shiga cikin kaset ɗin insha Allah. Falyatafaddal Sheikh mashkuran wa ma'jura.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa mahalarta wannan majalisi na tafsiri na Sheikh Abubakar Muktar, ina mana gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu ikon wannan ziyara kamar yadda muka saba ziyara lokaci zuwa lokaci a irin wannan wata na Ramadan. Ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadanmu da muke a cikin wannan wata, ya sanya mu cikin 'yantattu. Ina addu'a babban malaminmu da ke jagorantar wannan majalisa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara mishi albarka. Babu shakka muna fa'idantuwa da irin wannan karantarwa mai albarka wanda yake canja tunaninmu, canja zukatanmu, ya ƙara tattaro mu, ya kusanto da mu zuwa ga mahalicinmu don mu bauta mishi shi kaɗai ba tare da mun sanya mishi kishiya ba, don kuma mu ƙara biyayya da ɗa'a ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka mai mana wannan ya cancanci mu yi mishi addu'a, ko mun gan shi ko ba mu gan shi ba. Babu wani alkhairin da ya kai wannan. Bambancin malaman sunna kullum a ko'ina ne da malamai na bidiya. Duk malamai na bidiya tunaninsu shine ya za su yi su samu magoya baya, su karantar da su fa'idodi, a girmama su, a yi duk abin da ya kamata musu da su da 'ya'yansu.
Amma malaman sunna ƙoƙari suke yi da su da mabiyansu su ƙara sanin matsayin Allah subhanahu wata'ala, su ƙara sanin daraja da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su girmama Allah, su girmama manzonsa. Daga nan ganin girman Allah da manzonsa zai sa ku girmama malamanku. Ba wai su malaman suke nema ku girmama su ba, amma ku ga girman Allah, ku ga girman manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, darajarsa a matsayin ɗan saƙo. Domin ƙoƙarin wannan karantarwa, babu shakka ya cancanci a girmama shi, a martaba shi, domin ya ɗauko mu ya sanya mu a turban zuwa gidan tsira. Allah ya saka da alkhairi. Kuma duk wannan karantar da mu da ake yi, to ƙoƙari ake yi wato ya zamanto fa'idan da moriyan zai koma ne zuwa gare mu. Shi yasa babban alama da ake gane cewa bawan Allah yana son Allah subhanahu wata'ala, yana ƙaunar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shine a gan shi a irin wayannan wurare. Sahal dan Abdullahi, Allah ya yarda da shi, yana cewa wato alamatu hubbillah, alamar da ake gani na son Allah subhanahu wata'ala, hubbul Qur'an, shine son alqur'ani. Kuma ya ce alamatu hubbil Qur'an hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam. Alamar kuma da ake gane cewa ana son alqur'ani shine ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaman da ake nuna cewa ana ƙaunan manzon Allah shine kuma son sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alamar da ake ganewa gaba ɗaya mutum ya kama wannan hanya shine kuma ya so lahira, domin ƙarshe duk yadda aka yi, bayan an kwaɗaitar da kai, bayan an tsoratar da kai, bayan an ce ma kaza, to fa kuma akwai gidan aljanna, bai samuwa kuma sai an mutu. Shi yasa dama Qur'ani ma ya nuna mana tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada.
بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Saboda haka tilka darul akhirah, wancan gida na lahira, gidan aljanna, ba zai samu ba sai an mutu. Kuma in an mutu ba za a same ta ba sai wanda ya gina ta tun a nan duniya, kamar da malam ya karanta mana baitoti a sunan da yawa. Tun daga nan kake gina gidanka na lahira. Naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, wanda ba sa nufin wata ɗaukaka, duniya kawai suke nema, ba sa nufin barna a bayan ƙasa, suna nema ne Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukansu. Shi yasa duk abin da kaga kayi, bayan mun yi azumi, bayan mun yi sallah, bayan mun yi zakka, bayan mun yi aikin hajji, bayan mun kyautata wa iyayenmu, bayan mun kula da tauhidi, mun yi komai, to har yanzu kuma sai mun rarrashi Allah ya karɓa, sai ya gara ma ya karɓa, domin ai shi ya halicce mu, tun da ya halicce mu kuma ya cancanci a bauta mishi. Saboda haka to in mun yi wani abu na bautan kuma, to mu rarrashe shi ya karɓa mana. Shi yasa Qur'ani ya ce wallazina yu'tuna ma atau.
والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Duk abin da kai na ibada, ko ma mai kai, to kuma sai ka nemi Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Shi yasa Aisha matan manzon Allah tace wannan aya, ya Rasulullah, masu shan giya ne da mazinata ake magana a kansu. Annabi ya ce a'a, waɗanda suke sallah dai, suke azumi, suke komai, gashi sun yi sallan, sun yi azumi, sun yi komai, amma kuma wa qulubuhum wajila, zukatansu na tsorace an karɓa ko ba karɓa ba. Saboda haka duk abin da muke zuwa na karatun Alkur'ani, duk abin da muke na ibada, har yanzu mu riƙa jin cewa muna rarrashin Allah, muna roƙonsa ya karɓa mana. Kar mu zamanto kamar yan bidiya. Dan bidiya ne kawai in ya sha iska, in ya ci ya ƙoshi, in ya zo irin wannan wuri sai ce daga nan zuwa nan duk na gafarta muku, na ba ku aljanna, ko kuma da Allah ku yi haƙuri sai shekara mai zuwa. Za ku yarda? Alhalin dama ba shi ne mai raba aljanna ba. Wanda ke raba aljanna ya koma zuwa ga Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun yana raye ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali, ya ringa ƙirga su sai da ya ƙirgo 10. Ba ma wayannan 10 ba, duk wanda ya je yaƙin Badar duk yan aljanna ne. Allah ya ce i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, kai duk abin da kuka ga dama na gafarta muku.
Saboda haka sai kenan shi ne zai ce an ba da aljanna, to babu shi. A sai tunda babu shi, to ya kamata mu dage ne mu yi ta neman aljanna, mu yi ta kuma kirdado, muna zaton Allah ya ba mu, Allah ya ba mu, mu yi ta roƙonsa. Kuma duk yadda ka ga salihin bawa, komai nagartansa, sai ka ce kana kyautata mishi zato. Amma ba wai ka yanke hukunci ka ce wani kaza, a'a, ba dole kyakkyawan zato. Saboda haka irin wayannan majalisi suna da tasiri ƙwarai da gaske wurin canja rayuwarmu. Allah kaɗai ya san yadda Sheikh Abubakar Muktar ya canja tunani da rayuwar al'umma a wannan gari namu, a wannan jiha namu, ba a wannan jiha ba, a wannan ƙasa namu. Kai, mun yi tafiya da shi, mun tafi ƙasashen Afirka, sai da bai san cewa yana da tasirin karatun nan irin wannan na tafiya ba, sai da muka shiga Kamaru, sai da muka fita muka shiga Togo, sai da muka dawo Ghana. Muka a ba mu je Benin ba. Wannan dai zuwa da na ƙirga, mun je Kamaru, mun fita mun je Togo, mun fita mun je Ghana. Duk inda ka je ya tsaya zai yi magana, sai a ce ga Malam Abubakar Mukhtar, ga Malam Abubakar Mukhtar. Kenan ana bibiyan wannan karantarwa da kuke kallo daga wannan wuri. Ɗaliban da suke bibiya sun ninka. Da yake ayyuka ne saboda Allah, baya lissafin su waye masu bina. Amma akwai wasu malamai, su 'yan Facebook ne, su lissafin su shine su wane ne mabiya don a samu duniya da abin ko shi yasa har yanzu ba su yi wani tasiri ba. Wanda yake yi don Allah, yake karantarwa don Allah, sai ga Allah ya ƙara mai tasiri, yana da al'umma mabiyarsa bai san ma suna bin sa ba. Me yake nema? In sun zo sun yabe sai ce Allahumma la ta'khuzni bima yaqulun waghfir li lima la ya'lamun waj'alni afdala mimma yazunnun. Ya Allah, kar ka kama ni da abin da suke faɗa a kaina. Allah, ka gafarta mini abin da ma ba su sani ba. Haka malaman sunna suke tare da abokanan tafiyarsu da kowa. In an karantar yana tasiri, yana shiga. Addu'a kawai muke nema, ko kun gan mu ko ba ku gan mu ba, ko mun gan ku ko ba mu gan ku ba, mu yi ta juna addu'a. Al'alimu wal muta'allimu sharikani fil khair. Da malami da almajiri suna tarayya cikin lada. Yau in Malam Abubakar ya zo nan, in ba ku, wa zai karantar? Babu. Amma in kuka zauna kuka cika, sai ya ƙarfafa shi, sai ku fa'idantu, ya isar da saƙon da Allah ya bashi na ilimin da Allah ya bashi, ya samu lada, ku ma ku samu lada. A sai kaga duk an fa'idantu. Saboda haka kuna taimakon, muna taimakon juna, kamar inda wani balarabin ƙauye ke cewa da ɗan birni da na ƙauye suna taimakon juna wa illam yashuru, ko ba sani ba. Za ka ɗauko kayanka na abinci, kana son kuɗi, shi ko ɗan birni yana son abinci, bai iya noma ba. Kai ka noma, kana bukatan kuɗi, in ka kawo birni sai ka sayar, sai ka samu kuɗi, shi ma ɗan birni ya samu abinci. Saboda haka haka muke, muna bukatan junanmu. Wajibi ne mu tsaya, in kuma an yi karatun to kuma a yi aiki da shi, domin alkhairin karatun da sauraron shi ne kuma aiki da shi, domin in karatu ya zama ba a yi aiki da shi ba, har yanzu bai zama karatu ba. Wajibi ne Alkur'ani mai girma ya yi tasiri a rayuwarmu, sunna ya yi tasiri a garin a jikinmu. In an je gidajenmu, a ga cewa gidaje ne na sunna, na Ahlus sunna, matanmu Ahlus sunna, ƴaƴanmu Ahlus sunna, kasuwancinmu na sunna, ƴan siyasanmu su yi sunna, ƴan kasuwanmu su yi sunna, talakawanmu su yi sunna, ƴan acaɓanmu su yi sunna. A haka ma sai mu canja ƴan ya sunan ƴan shaye-shayen ƙwayoyin nan, ƴan shila, su ma su dawo su gyaru su zamanto mutane don ƴaƴanmu ne, muna buƙatar su. Ba abin da zai canja su sai me? Sai wa'azi irin wannan. Duk yadda aka yi wa'azi na canja, yana yin tasiri a zuciya. Da an yi wa'azi sai ga ya canja. Amma yanzu likita ba zai iya baka maganin hasada ba, ko zai bayar? Ba zai baka na girman kai ba, zai bayar? Maganin zalunci da girman kai da cuta zai baka? Amma Qur'ani fa, wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Kaga kenan Alqur'ani, Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana yana warakarwa. Muna sakawa daga Alqur'ani abin da ke zamanto waraka, amma ba ga kowa ba, lil mu'minin, ga mu'minai. Mu'minai an musu wa'azi suna ji, sai kaga sun gyara. Sai mutum ya ji abin da yake ba daidai ba sai ya gyara, sai ga ya zama mutumin kirki, ya ji wa'azi. Kenan Qur'ani ya mishi magani wanda likita ba zai yi mishi wannan ba. Akwai Qur'ani kuma ya mana magana akan zuma. Zuma yana magani, yana maganin ciwon ciki, yana maganin in an yi kuna, yana maganin kaza, yana maganin kaza. Amma da Allah ya tashi magana akan zuma sai ya ce shifa'un linnasi,
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Na'am. Sai Allah ya ce
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
To ya abin?
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس.
To nan dama muke nema, fiye shifa'un linnas. Kaga waraka ne ga mutane kenan, da musulmi da wanda ba musulmi ba, in sha zuma zai warke. Kaga zuma ya mishi magani, Qur'ani ya tabbatar da wannan. Amma waye zai warke zuciyarsa ya gyaru ya zamanto mutumin kirki? Sai mumini. Shi kuma Alqur'ani an mishi wa'azi sai ga ya gyaru. Saboda haka shi yasa ma domin tarihin wani bawan Allah, Fudail bin Iyad, da dan fashi ne da makami, dan ta'adda ne, ya tare hanya in mutane za su je aikin haji ya ƙwace musu guzurinsu. Yana da wata budurwa da yake son ta kaman ya kashe kansa. Ya hau kan katanga yana so ya leƙa ya ga ya take, sai ya ji wani bawan Allah da karanta Alƙur'ani mai girma. Abin da yake karanta: alam ya ani lil ladina amanu an takhsha qulub
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Na'am. Ya suke? Wannan aya na Alƙur'ani, aya ɗaya tak, ta zama sanadiyyar canja Fudail bin Iyad daga ta'addanci na sata ya zamanto shahararre babban malami na duniya, wanda yau da ka kira sunansa an san shahararren malami ne. Ayan Qur'ani ya ji, ya hau katanga sai ya ji wannan na karanta wannan aya na Alqur'ani. Shin alam ya'ni lil ladina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillah? Lokaci bai yi ba ga masu imani zukatansu ya nitsu da Alqur'ani mai girma, su ji Alqur'ani su canja su zamanto mutanen kirki? Yana jin wannan sai ce lokaci yayi. Ga wasu a gefe nan suna ce ku tashi, ku tashi, matafiya ne, mu yi sammako tun kafin Fudail ya tare hanya ya ƙwace mana guzurinmu. Ya ce Fudail, haka kai haka ana tsoronka? Ya dawo yana kuka, yana nadama, yana tuba, ya ce ya Allah, daga yau na daina sata, daga yau na daina fashi, daga yau na daina fasikanci, duk wani abu da ka sani ya daina. Ya tattaru ya dawo Makka, ya dawo ainihin wato yana karatu, yana tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai da Allah ya ɗaukaka darajarsa. Har ma yana faɗi cikin maganganunsa cewa da Allah zai ba ni wani addu'a guda ɗaya karɓaɓɓe, ya ce cikin addu'a ta guda ɗaya an karɓa, ya ce ba zan yi wa kaina ba sai in yi wa shugabana. In shugaba ya zamanto mutumin kirki, aminal bilad wal ibad, ƙasa za ta zauna lafiya, al'umma za su zauna lafiya. Saboda haka ya ku bayan Allah, duk wanda ya zo ya saurari irin wannan karatu, fa'idan da za mu samu shine ya zamanto mutumin kirki, ya gyara halayensa, ya zamanto nagari. Idan iyaye za su ba da tarbiyya, malamai su yi irin wannan karantarwa, za a ga al'umma mu ko ina ta zamanto al'umma nagari, mutanen kirki. Allah maɗaukakin sarki ya muku albarka. Allah ya ƙara taimakon wannan majalisa. Allah ya jagora ga babban malamin. Allah ya ƙara sanya albarka cikin karantarwar da yake mana. Muna cikin barazana da tashin hankali a duniyar musulmi, muna buƙatar addu'a. Muna wata mai albarka. Kun san abubuwa da ke faruwa a Middle East, Gulf. Wannan yaƙe-yaƙe da ya taso, akwai siyasa babba a ciki, amma babban matsalan shine musulmi ne mafi yawa victim da ake kashewa. Saboda haka muna addu'a, ya Allah ka kawo ƙarshen wannan yaƙi. Allah ka kawo ƙarshen wannan yaƙi albarkacin wannan wata da muke ciki. Mu kanmu a Najeriya muna cikin wani hali, ana ta ƙoƙarin a ɗaura a ce mana ai wato ana kashe Kiristoci fiye da musulmai, alhalin musulman ake kashewa. Duk irin wannan muna buƙatar mai ta addu'a. Jihohinmu da dama akwai insecurity. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi. Shugabanninmu, Allah ka shirye da su. Allah ka hana su zaluntar mu. Allah ka ba su ikon mana adalci. Mu yi ta yin wannan a cikin wannan wata mai albarka. Allah yana karɓan addu'a. Irin wannan addu'o'i kar ku daina shi. Wata Ramadan ne da muke ciki, lokaci da Allah yake karɓa, yake yantawa, yake karɓan addu'o'i. Har ma Qur'ani ya gwada mana in ka tashi kana addu'a, Allah yakan ce ƙyale ni da bawana. In ka roki Allah kai tsaye, Allah yake ansawa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Yaya?
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Sai ce
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Saboda haka Allah ya ce wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. In bayina suka tambaye ni ina nake, suna da buƙata, gaya musu kusa nake. Sahabbai sun ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, shin Ubangijinmu ne sai yake mu kira shi ko kusa yake muna so mu gana da shi? Sai Allah ya sauko da wannan aya. Kenan kai tsaye in ka roki Allah, Allah zai biya maka buƙata. Allah ka biya mana bukatun mu baki ɗaya. Ban son in yawan tsawaita, lokaci ne na tafsiri kuma an mana tafsiri, mun saurari karatun da malam yayi. Dan abin da muka ce, muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Allah shi ƙara ba mu zaman lafiya kuma ya ƙara sanya albarka cikin wannan tafiya tamu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya jagora. Ina neman addu'o'inku, muna neman addu'o'inku duka. In mun tashi tafsiri muna da niyan yin tafiya zuwa umra. Allah ya ba mu sa'a mu je lafiya mu dawo lafiya. Na san malam ma in Allah ya yarda akwai alama shi ma zai biyo hanya. Muna fatan Allah ya ba mu iko baki ɗaya. Allah ya sanya albarka. Muna godiya.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.